Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. An kai su cikin barrack ɗin da suka saba, amma wannan karan sai suka ga an ware musu ɗakuna da waɗancan. Washe gari da safe sai Arke ya zo bakin ɗakin ya buga, duk sai suka fito daga cikin ɗakin yana sanye da kayan sojoji. Ya kalle su duka, sannan cikin muryarsa ta sojoji ya ce, "Sannun ku da zuwa, a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya." Binish ta taɓe baki ta ce, "Thank you, Captain Nightmare." Ya wuce ba tare da ya ce komai ba, sai Amila ta sunkuyar da kai ta ce, "Wannan training ɗin na yau fa kamar zai fi na kullum." Binish ta ɗaga gira ta ce, "Za mu nuna masa ko mu su waye." Daga nan aka soma sabon training mai ɗauke da wahala da ƙalubale, amma su Binish sun dage suna yi da haɗin kai. Sai dai zuciyar Binish tana burin tafi kowa son burge Arke don ya ga tafi kowa iya kamewa da ƙwarewa. A gefe guda kuma shi ma Arke ɗin yana kallon ta sosai, yana mamakin yadda halinta ya bambanta da dukkan mata da ya taɓa sani, amma yana ɓoye komai. Bayan sun ɗan samu hutun wani lokaci sai Binish ta ja su zuwa ɓangaren Muhad, wanda bai zo ba, kuma tun jiya ba su ƙara haɗuwa da shi ba. Suna zuwa suka yi knocking. Muhad ne ya buɗe musu ƙofar, ganin su ne ya sa shi sakin murmushi ya ce, "Sannun ku da zuwa, sojoji." Binish ta harare shi tana cewa, "Sojoji kuma, kai ba mu fara training ba fa." Amina ta saki dariya ta ce, "We are in trouble." Arke kuwa ya fito daga ofis na gefen harabar ginin ya biyo ta wajen cikin kaki, fuska a haɗe kamar kullum. Yana hango su ya ce, "Minti 5 gare ku." "Really?" Binish ta faɗa tana ƙara daidaita jakarta. Muhad ya kalle su yana dariya ya ce, "Arke dai is in full character now." Amma sai ya matsa musu duka suka shiga. Nan ya nuna musu wasu kayan nasu da suka bari, sai wata leda guda biyu, ɗaya na su Binish da Zi da Amila, ɗaya kuma na Anti Babba. Suna cikin dudduba kayan, Binish ta limshe idanu ta ce, "Wannan gidan sojoji ne fa." Zai ta karɓa tare da cewa, "As long as RK is in command, forget rest." Muhad fita yayi yana jiran su su fito. Jin su shiru ya sa ya buga ƙofa daga waje. Ya ce, "Ladies, kun yi minti 30 fa, ya kamata ku fito. Training zai fara yanzu." Binish ta tashi da sauri tana cewa, "Yanzu yanzu?" RK dai zai zama abin da ya wuce Major. A lokacin da suka fito, Arke na ɗaya daga cikin ofisoshin da ke barrack ɗin yana duba takardu. Lokacin da ya ɗan ɗago ya kalli hoton su Binish da aka ɗauka lokacin komawarsa daga Kano. Ya juyo gefe yana jinjina kai tare taɓe baki ya yi magana ƙasa-ƙasa, shi kaɗai ya san me ya ce. Bayan mintuna 30 da aka ɗiba, an kira su zuwa filin motsa jiki. Binish, Amila da Z sun saka kayan motsa jiki masu launin baƙi da rawaya. Alamomin ajinsu tare da sauran da ake wa training ɗin. Sun fito cikin shiri. Binish tana ta tura hannunta cikin aljihun rigarta. Ta ce, "Wannan training ɗin fa sai dai a daina barci kenan." Arke na tsaye a tsakiyar filin yana duba agogo, fuska a tsuke. A gefe kuma Muhad ne yake rungume da hannayensa yana murmushi. Arke ya ce da kakkausar murya, "15 push-ups now." Amila ta harari Binish ta ce, "Kin jawo mana." Binish ta yi dariya ta ce, "Wai, ni fa ban ce komai ba." Zai ta ce, "Ki shiru mu gama kafin ya saka mu gudu har barracks ɗin gaba ɗaya." Sun soma push up, Arke na tafiya a gefen su yana kallon su, sannan ya ce wa Binish, "Wannan ne push up? Ai ko kaza za ta iya yin wannan abin da kike yi." Binish ta ɗago kai da ƙyar ta ce, "To shikenan, a kira kaza sai ta yi mana." Muhad ya fashe da dariya daga gefe ya ce, "Arke, wannan yarinyar ta gama da kai wallahi." Arke ya ɗan yi shiru sai ya ɗan ja numfashi ya ce, "Alright, line up." Binish a hankali ta ce, "Sannu Arke, mu bar motsa jikin namu mu tafi dancing class kawai." A lokacin Anti Babba ta fito daga ɓangaren mata da takalmi a hannunta tana ta kwala musu kira tana musu dariya. Hararar su Binish suka watsa mata suna ci gaba da abin da ke gaban su cikin fara gajiyawa. Arke bai ce komai ba ya nuna musu gaba zuwa wani wajen. Yayin da ake tafiya zuwa sabon filin jarrabawa, Binish ta ƙara matsawa kusa da Arke tana tsokana da cewa, "Yanzu ka gaji da neman rigimar kenan?" Arke ya ɗan juyo da kallo ba tare da ya murmusa ba ya ce, "Ba ni da lokaci da 'yan rigima." Ta ce, "Hmm, sai dai Allah ya shirya mu duka." Ya juyo gaba ɗaya, ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Wataƙila zan fara da ke." Binish ta ɗan kau da kanta gefe tana wani irin murmushin da bata shirya masa ba. Ita da kanta bata san me yasa duk sanda Arke ya kalle ta irin haka zuciyarta ke wani irin bugawa daban ba. Wani abu ne yake ratsa dukkan ilahirin jikinta.
Na ce zan fara da ke, Arke ya maimaita maganar yana kallonta da irin kallon nan nasa da ba iya fassara me ke cikinsa. Binish ta gyaɗa kai kamar ɗalibar da aka kama da laifi. "Okay sir," ta faɗa a hankali amma rai a ɓaci. Zee da Amila suka zo suka shiga tsakani. Zee ta ce, "Sir, me laifin abokiyarmu ne da har zaka fara da ita?" Arke bai ce komai ba, ya juya ya wuce gaba da takunsa mai kwantar da hankali. Amila ta ja hannun Binish ta ce, "Binish, kin yi shiru." Binish ta buɗe baki da niyyar magana, amma kalmar da ya fito daga bakinta kawai shine, "Kar ki damu, wannan gayan ko?" Daga nan ta yi gaba ita ma. Bayan kwana 2, tsakanin Binish da Arke, rigimar da ke tsakaninsu kamar tana ta sauyawa, daga faɗa zuwa kulawa, daga zargi zuwa tambaya. Suna zaune a falon Mohad da ke wata ran sai su tare a ɓangaren sa, har kwana ma sukan yi a ɗaya ɗakin. Binish tana rubuce-rubuce a diary ɗinta. Arke ya shigo yana sanye da doguwar riga. Ya tsaya yana kallonta, ya ce, "Har yanzu idon ki biyu?" Ɗagowa ta yi da murmushi ta ce, "Wasu abubuwan ba za su bari na yi bacci ba." Arke ya zauna daga ɗan gefe da ita, a hankali ya ce, "Bari in taimaka miki in miki maganin su." Binish ta kalle shi cikin ido cike da mamaki, a hankali ta ce, "Wai ni kam me kake so daga wurina ne?" Shiru ne ya biyo bayan tambayar, sai ya ce, "Kin ga, ni ba na son ƙarya." Binish ta rintse idanu, zuciyarta na wani tafarfasa, sai ta ce, "Sai dai ban gane wannan maganar ba." Arke sai ya basar da zancen, bai ba ta amsa ba. Binish ta dawo da kallonta kan diary ɗinta tana murmushin mugunta. Ta ce, "Yauwa, yanzu haka yana fara yarda da ni, lokacin da nake buƙata kenan." Arke kuwa bai ankara da hakan ba, yanda Binish ke sauya fuskarta ya ɗauka so ne ke neman girma, kamar yadda ta nuna tana son sa tun farko, sai yake ganin kamar da gaske take, sai zuciyarsa ta ƙara nuna masa she's different. Washe gari da safe an kira su early drill. Binish ta shirya cikin rigarta ta horo, tana duban kanta a madubi ta ce, "Let the game begin." A wajen drill ɗin Arke ya matsa kusa da ita yana bata wasu directives. Binish ta ɗaga kai tana kallon sa ido cikin ido, a hankali ta ce, "Ka san ba zan ƙi ba tunda kai boss ɗina ne." Arke ya ɗan tsaya ya ɗaure fuska ya ce, "Mumu girl kawai." Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kwantar da hankalinka sir." Muhad da ya lura da canjin da ke faruwa ya kira Arke gefe ya ce, "Yaya, ka tabbata kana kallon Binish da ido guda kuwa?" Arke ya juya ya kalli Binish wadda take nesa tana magana da wani soja. Sai ya kau da kai ya ce, "She's just a unique." A hankali Muhad ya ce, "Lallai fa." Arke ya gyara tsayuwa, zai iya jure abubuwa da yawa, amma zai iya jure abin da zuciyarsa ke nunawa kuwa? Binish ta ci gaba da tsokanar Arke tana ƙoƙarin ganin ta fara jan hankalinsa a hankali, amma Arke yana nan da haɗe ransa, yana ƙoƙarin ɓoye cewa ya fara jin wani abu daban game da Binish. Duk lokacin da suke haɗuwa sai sun yi faɗa kamar Tom and Jerry. Abin da ke ƙara jan hankalin wasu daga cikin gurin kenan. Bayan sati ɗaya abubuwa da dama sun faru, wasu sun sauya, wasu suna nan yanda suke. Binish ta shiga cikin falon Arke suna haɗa wasu takardu tana murmushi, tana ta tsokanar Arke tana dariya. Ta ce, "Sir, kai kuwa wai mata ne suka ƙare kake kula wannan yarinyar mara kamun kai, ya ma sunanta? Ai ta fi ƙarfinka, ba sa'ar ka bace." Arke ya ji haushin maganar yana kallonta, ya san wa take magana a kai, sai ya ce, "Ke ni abokin tsokanar ki ne? Azima tana nan a zuciyata, kuma akwai alƙawarin zan aure ta. Koko kina kishi ne?" Wani fari Binish ta yi da idanu ta sakar masa wani irin mugun kallo wanda take ya ji notukan kansa suna neman kuncewa, don sai da ya ji wani abu ya tsirga masa tun daga kafa har zuwa kansa. Cikin kafe ta da idanu yana ƙara risinar da su ya ce, "Baki yi ƙarya ba, na san hakan tuntuni." Binish za ta yi magana kenan aka turo ƙofar falon. Mai da dubansu suka yi ga ƙofar, ga mamakin sosai suka ga Azima ce ta shigo cikin falon. Fuskar na ɗauke da fushi, idanuwanta na kallon Binish da ƙiyayya. Ganin su guri ɗaya ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, saboda tun kafin ta zo aka gaya mata dukkan abin da ke faruwa a tsakanin su tun daga dawowarsu, shi yasa tana ji ta kwaso jiki ta zo. Sai gashi kuwa idanuwanta sun ba ta tabbacin abin da aka gaya mata. Ganin su kusa da shi yasa zuciyarta ta ƙare mata zafi, ciki ta ƙaraso ta tsaya gaban su sannan ta ce, "Ka san kai ne kaɗai a zuciyata, bana kula kowa, kai ne kaɗai zai iya ɓata raina, amma me yasa za ka yi min haka? Why?" Sai kuma bata jira amsarsa ba ta juya gurin Binish ta ce, "Ke kuma matsiyaciya, kin bikin kanan naɗe man miji, yar bariki ko? To wallahi baki isa ba, sweetheart ya fi ƙarfinki. Ina mai jan hankalinki tun wuri ki kama gabanki, idan ba haka ba wallahi sai na sa kin yi da na sanin kula shi. Daman na daɗe da ganin take-takenki, munafuka kawai." Binish bata kula ta ba har sai ta bari ta kai ƙarshe, sannan ta miƙe tsaye tana kallonta tun daga ƙasa har zuwa sama, sannan ta ce, "Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe da zaki ganni ki faɗa min wata banzar magana. Ki kama kanki kafin na kama miki shi, dan ba za ki ji da daɗi ba. Sannan abu na ƙarshe shine wanda ya iya allansa ya wanke."
Abu mai sauƙi ne ƙwatar goruba a hannun kuturu. Don haka idan kin shirya ɗamara mu zuba da ni da ke, babu tashin hankali ko kokawa gurin ƙwatar goruba a hannun kuturu. Dan a fili take, ɗauka kawai wanda ya iya zai yi. Shiru Azima ta yi don maganganun ta shiga fassarawa tana haɗa su dalla-dalla. Binish ta juya ta kalli Arke da murmushi ta ce, gashi nan kishi fa ya fara, ka yi hankali, ban taɓa raina ka ba, amma zan sa ka ji ko yaya ne. Arke ya rikice yana ƙoƙarin tsayar da su su biyun, ya ce, ya isa hakan nan, ku kama kanku, nan gurin aiki ne, ba mu zo nan mu yi faɗa ba. My dear, please ki zauna mana, ba abin da kike tunani ba ne. Ya ƙarasa maganar yana jawo hannun Azima ya zaunar da ita a gefensa. Tana zama ta fashe da kuka, ta fara maganganu tana ci gaba da zagin Binish. Shi kuma yana sane ya shiga rarrashinta yana ba ta haƙuri har da share mata hawaye. Binish na ganin haka sai kawai ta taɓe baki tana sakin murmushi, sai ta doka tsaki ta juya za ta fita. Tana zuwa dab da Arke ya sa ɗayan hannun ya riƙo ta da sauri, sai ta rintse idanunta jin hannunsu cikin na juna. Ki dawo ki bata haƙuri, sannan ki dafa mana shayi. Azima ta juya tana kallon ɗaya gefen tare da lafewa a gefen Arke. Yau ɗaya ta samu Arke yana rarrashinta. Wani abu Binish ta ji ya tokare mata maƙogaro, ta juyo a fusace za ta rufe shi da masifa, amma sai idonsu ya sarƙe cikin na juna, ta kasa magana. Suka shiga kallon juna, kowa na ƙoƙarin fahimtar me ke cikin idon. Sai da ya murza hannunta ta ciki sannan ta yi saurin janye idonta, tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma shi sai ya kuma riƙe ta, yana sake shigar da hannunsa cikin nata sannan ya ce, ko baki ji me nace ba ne? Ki bawa matar Mejo haƙuri kafin in baki horo mai zafi. Ya ƙarasa maganar yana ɗage mata gira ɗaya cike da son ƙara tunzura ta. Da sauri ta kai hannun nasa baki za ta cije shi, hakan ya sa ya yi saurin sakinta. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. Tana kwacewa ta juya ta fice daga falon tana buga tsaki tare da cewa, in iska kawai. Ta yi maganar ciki-ciki amma sarai Arke ya ji ta. Sai da ta fita sannan ya ɗago Azima daga jikinsa yana miƙewa da cewa, sorry, bari in shiga ɗakin ɗauko abu. Yana faɗa ya wuce ɗakinsa. Azima na zaune a falo sai ga Binish ta sake dawowa da wasu fayil a hannunta. Tana shigowa ta watsa wa Azima wata uwar harara. Azima kuma sai ta saki ranta don ta ɗora mata wani haushin tare da cewa, ko banza, na san ya gaya miki cewa ni ce wacce zai aura ko, don na ji da kunne na. Don haka ki kiyaye ni, kuma yanzu kin gani idonki ya nuna miki. Ina da matsayin da baki isa ki same shi ba wallahi. Duk an gaya min shishigin da kike masa, na san ya fi ƙarfin ki. Kawai dai yana tare da ke ne saboda aikin ki, ba don yana son ki ba. Sai ta kwashe da dariyar keta ganin fuskar Binish ta yi kicin kicin. Binish ta ɗan numfasa a hankali ta ce, ke dan uwarki ki yi hattara da ni. Gemu ba abun wasan yara ba ne, wallahi na fi ɗan iska iya iskanci. Kwana a shago kawai ya fi ni, don haka ki kiyaye shiga gonar da ba taki ba. Azima ta miƙe tsaye tana shirin yin magana, bata ankara ba sai kawai ji ta yi Binish ta fasa wani irin ihu da ita kanta sai da ta razana. Binish ta tsugunna a gabanta ta dafe ido tana ci gaba da cewa, wayyo ido na, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arke da ke cikin ɗaki ya cire rigarsa yana shirin shiga wanka, daga shi sai wando iya gwiwa. Jin ihun nan ya sa ya fito a haukace, yana zuwa ganin Binish tsugunne Azima a kanta. Ta rasa inda za ta tsoma ranta don mamakin abin da ta ga Binish na yi, shi kuma Arke da ya zo ya ga yanayinta sai ya ga kamar ba ta da gaskiya, alamun dai koma menene ya faru ita ce ta yi mata wani abu. Bai tsaya sauraron komai ba, kawai ya juyo da Azima cikin fushi ya ɗauke ta da wani irin gegetaccen mari, ya kuma kifa mata mari ta ɗaya ɓarin. Ita ma ihun ta saki, amma dai bai bi ta kanta ba, ya nufi Binish da sauri ya ɗago ta yana ƙoƙarin ganin idon, amma ta rintse shi sosai, tana jujjuya kai, tana kuma sakin kukan ƙarya mai ƙarfi. Gaba ɗaya Arke ya rikice sai tambayar ta yake yi, ta ki tsayawa kuma ta ƙi yin magana, sai kawai ya haɗa ta da ƙirjinsa ya rungume ta ya shiga bubbuga bayanta. Binish kam ta bayan sai ta ware idanu tana kallon Azima, suna haɗa idanu ta yi mata gwalo, tana mata murmushi sannan ta ci gaba da kukan ƙaryarta. Azima saboda mamaki bata san lokacin ta tsaya da kukanta ba, tana bin Binish da kallo. Saboda Binish ta kuma cusawa Azima haushi, sai kawai ta saka hannu ita ma ta riko bayansa da babu riga a jikinsa. Daga nan Azima ta tsaya cike da mamaki, ido biyu akan Binish da ke ci gaba da yin kuka a jikin Arke. Ranta ya gama ɓaci, amma kamar an dasa ta, ta kasa motsi kuma ta kasa magana. Arke kuwa yana ci gaba da rarrashin Binish, yana shafa kanta yana faɗin, I'm so sorry, kin ji? Ban san cewa za ta yi miki haka ba, don Allah ki kwantar da hankalinki. Binish ta gyara kwanciyar kanta a ƙirjin Arke, tana ci gaba da kuka tare da cewa, Arke, idona yana min zafi sosai. Azima ta daɗe a tsaye kafin ta juya ta fice daga falon cikin ɓacin rai, zuciyarta na ta farfasa. A ƙofar falo ta tsaya ta dafe ƙirjinta tana sauke numfashi da ƙyar, a ranta ta ce, Wato wannan shine salon nata wasan? To Binish, ki jira, ni ba zan bar miki Arke ba. Bayan fitarta, Binish ta ɗan ɗago kai, ta leƙa inda Azima ta ɓace, sannan ta saki ƙaramar dariya, tana murguɗa baki, ta ce, "Kin yi tunanin zaki yi nasara a kaina ne? Never wallahi." Arke ya ɗan kalle ta yana jin wani abu a ransa, amma bai ce komai ba. Bai san da gaske ko ƙarya take ba. Arke yana tsaye yana kallon Binish, zuciyarsa na bugawa da sauri kamar an buga ganga. Sai ya ɗan matsa baya yana duban ta cike da mamaki, ya ce, "Wait, wai kina nufin dama duk wannan abin da kika yi ƙarya ne?" Binish ta ɗan limshe idanu tana ƙoƙarin ci gaba da zama, ganin yadda fuskar Arke ta canza, sai ta ɗan gyaɗa kai ta ce, "Wallahi ba wani abu bane, kawai dai nayi ne dan na bata haushi." "Dan ki bata haushi?" Ya faɗa da ƙarfi, muryarsa na rawar ɓacin rai. Ya ce, "Okay, yanzu kina nufin dukkan abin da kika yi dama ƙarya ne, babu abin da ta yi miki, kawai dan dai ki ɓata mata rai ne?" Sai Arke ya yunkura kamar zai nufi Binish da duka, sai ya tsaya cak yana girgiza kai, hannayensa sun ɗaure kamar mai sanya da keta. Binish ta matsa da baya cikin ruɗani tana cewa, "Mejo, please kar ka yi fushi, ban yi da wani mugun niyya ba." Sai Arke ya yi wata doguwar ajiyar zuciya, sannan ya juyo da sauri ya fita daga falon. Yana fita sai ya hango Azima a bakin mota tana shirin shiga. Ya yi sauri yana kiran sunanta, "Azima, wait." Azima ta tsaya cak, ta juyo da ido cike da ƙwalla. Ganin Arke ya zo wajen sai ta ɗaga hannu cikin ɗaga murya ta ce, "Kar ka kuskura ka zo kusa da ni, Arke. Ta yaya za ka ɗaga hannu a kaina saboda wani irin fake drama da wata karya ta yi maka? Ka ci mutunci na, ka tozarta ni." Arke ya rasa abin cewa ya ce, "Azima, tabbas na san nayi kuskure, amma wallahi ban san ƙarya take yi ba." Ta ce, "Okay." Ta ce, "To ka tabbatar da gaskiyar kafin ka ɗaga hannu a kaina ne? Saboda ‘yar talakawa ce, ‘yar aiki ce fa. Kar ka yi tunanin wannan abin ya wuce, don wallahi bai wuce ba." Sai kawai ta buɗe mota ta shige abinta. Arke ya tsaya yana kallo kamar an sheƙa masa ruwan sanyi. Ya san ya ɓata mata rai, bai kyauta ba, kuma yanzu ba zai iya daidaita komai cikin sauƙi ba. Arke yana tsaye a bakin motar, hannunsa a cikin aljihu, yana kallon inda motar Azima ta bi, zuciyarsa cike da ruɗani, bai san wane abu ya kamata ya gyara da farko ba, Binish, Azima, ko kuma kansa da ya kasa fahimtar yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Yana cikin wannan tunanin ne sai ya ji an ce, "Sir, are you okay?" Ya juyo da sauri, fuskarsa na ɗauke da damuwa har lokacin, sai idonsa ya sauka akan wata mace da ke sanye da kayan sojoji, kyakkyawa ce, tana kallonsa da murmushi. "Naj," ya ambaci sunanta a hankali. "Yes sir," ta faɗa tare da murmusawa, amma har lokacin tana kallon fuskarsa. Ta ce, "Na ga dukkan abin da ya faru, amma wallahi kamar ba kai ba." Arke ya ɗan ja numfashi, yana son ya basar ya nuna cewa komai lafiya, amma ya kasa. "Things are complicated," abin da ya iya furtawa kenan. Naja'atu ta ɗan gyara tsayuwarta tana ƙoƙarin ɓoye abin da take ji a zuciyarta. Ta jima tana ƙaunar Arke, amma saboda bata samu fuska ba sai kawai ta dinga ɓoyewa. Tana kallon sa ta ɗan ce, "Sir, wani lokacin ba za ka iya gyara abubuwa a lokaci ɗaya ba. Ka tsaya ka fahimci wa kake buƙata kusa da kai. Zuciyar mutum tana da abin da ta fi so idan an saurare ta." Arke ya kalle ta da mamaki sai ya ce, "Kina magana kamar kin san halin da nake ciki." Ta ɗan saki murmushi ta ce, "Ba lallai ne na sani ba, amma kuma zan iya sani." Arke bai sake cewa Naja'atu komai ba, ya wuce kai tsaye cikin falon. Yana shiga, Binish na zaune a kan kujera tana haɗa wasu takardu, fuskar ta na ɗauke da murmushi kamar babu abin da ya faru. Ta ɗago tana kallon sa, sai dai Arke bai ce mata komai ba, balle ya kalle ta. Ya ratsa falon kamar bai san da mutum ba a ciki, ya shige ɗaki tare da jawo ƙofar da ƙarfi. Binish ta ɗan ɗaga gira ta murmusa a ranta tana cewa, "Kaɗan ma kuka fara gani, sai na raba ku yasin, bana barin ramuwa." Daga bisani ta ji an buɗe ƙofar falon an leƙo. Naja'atu ce tana sanye da kayan aiki. Murmushi ta sakar mata tare da yin sallama. Binish ta amsa mata sallamar tare da faɗin, "Sannu da zuwa." Naja'atu ta ce, "Yauwa, sannu, kamar na taɓa ganin ki a part ɗin nan. Binish ko? Haka ne sunan?" Binish ta ce, "Eh, wataƙila ni ce, amma ni ban taɓa ganin ki ba. Ki shigo ki zauna mana." Naja'atu ta ƙarasa shigowa tare da samun waje ta zauna tana kallon Binish da kyau, kamar tana son karantar wani abin a fuskarta, sai dai kawai ta ce, "To yaya training ɗin naku?" Binish ta ce, "Alhamdulillah, muna ta ƙoƙari. Ke ma 'yar cikin su Arke ɗin ce?" "Eh, mun daɗe da sanin juna tuntuni." Ta kuma ɗan murmusawa, sannan da lallausar murya ta ce, "Na ga kamar akwai ɗan saɓani a tsakaninsa da Azima ko?" Binish ta ɗan janye idanuwanta kaɗan ta murmusa amma da dabara, sannan ta ce, "Eh, ai saɓanin nasu ba sabon abu bane." Naja'atu ta ɗan gyara zama ta ce, "Ba haka bane, amma irin na yau kamar babba ne, na ga rabuwarsu yanzu ai." Binish ta ɗan dakata da abin da take yi ta kalli Naja'atu a hankali ta ce, Wani lokacin komai ya faru tsakanin mutane biyu makusanta, musamman masoya, ya fi Fi kyau a bar shi tsakanin su ɗin, don in aka shiga za a ji kunya daga baya. Naja'atu ta fahimci kamar Binish ta dakatar da ita ne da son ci gaba da maganar, sai kawai ta canza maganar zuwa hirar da bata da tushe. Hirar tasu dai sama-sama. A zuciyar Naja'atu kuwa tana tunanin Binish ba kamar yadda take tunani ba ne. Ta yi tunanin da soyayya tsakaninsu, to amma ta kasa yarda. Tana son ta gano gaskiyar menene tsakaninsu ɗin. Suna haka Arke ya fito ya zauna a gefen kujera, system ce a hannunsa yana dannawa. Fuskarsa babu walwala sosai har yanzu yana cikin tunanin abin da Binish ta yi. Binish ta tashi a hankali daga inda take zaune ta ƙarasa kusa da shi cikin ladabi kamar ta gaske, ta durƙusa kaɗan tana kallonsa da murmushi ta ce, "Captain, har yanzu kana fushi da ni ne?" Ta faɗa da muryarta mai sanyi. Bai amsa ba nan take, sai ya ɗan ɗaga gira kaɗan yana kallon screen ɗin. Tana kallon sa tana ƙara matsowa kusa da shi. Ta ce, "To ka kalle ni mana, da wasa fa nake yi, ba ina sane na yi hakan ba. Kawai abu ne ya faɗa min a ido." Ta ɗan tsaya ganin bai ce komai ba, sai ta ɗan yi murmushi mai cike da shagwaɓa ta ce, "To tunda baka son na yi magana sai in fita in bar maka ɗakin." Ta yi kamar za ta tashi. Arke ya ɗan kalle ta ta gefe a hankali ya ce, "Duk yadda kika gani ba na son hayaniya, malama." Binish tun da ta ji haka ta san ya fara sakin ransa. Naja'atu da ke zaune a gefe tana kallon su da mamaki, bata fahimci irin kusancin da ke tsakaninsu ba. Gashi ta ga Arke ya nuna kamar ma bai san da ita a falon ba. Bayan wani lokaci Naja'atu ta tashi ta shiga kicin da nufin girka wani abu da ta san Arke zai iya ci. Tana cikin shirye-shiryen abin da za ta dafa sai Binish ta shigo kicin ɗin tana murmushi tana kallon abin da take yi, sai ta ce, "Za ki iya girki da kayan sojoji?" Binish ta tambaye ta tana dariya. Dariya ta ce, "Me a ciki? Ai dole mutum ya koya tunda shi ma sojan ne." Naja'atu ta amsa da fara'a. Sun dan ci gaba da hira har Binish ta jawo maganar cikin dabara. "Ina kallon ki tun ɗazu kina kallon Arke. Ban fa gane kallon ba kuma." Naja'atu ta yi murmushi ta limshe idanu tana ɗan jin kunya. Ta ce, "Wallahi maganar gaskiya ina son sa tun da daɗewa. Sai dai bana samun dama. Baya sakar min fuska kuma yana nuna kamar baya buƙata ta, shi yasa nake kama kaina." Binish ta limshe idanu ita ma tana murmushi, duk da sai da ta ji maganar ta daki wani sashe na zuciyarta, amma sai ta matsa kusa da ita ta dafa kafaɗarta ta ce, "Wallahi kin yi min daidai da kika kama kanki. Dama ni bana son sa da Azima, amma yanzu na ji kin kwanta min a rai, zan taimaka miki wajen jawo hankalinsa ya soki. Za ki taimaka min?" Naja'atu ta faɗa cike da mamaki da jin daɗi. "Eh, zan koya miki yadda za ki jawo hankalinsa. Ni dai ina ganin kun fi dacewa ke da shi, don haka ki bar komai a hannuna." Naja'atu ta rungume ta cikin farin ciki ta ce, "Na gode Binish, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi na ji daɗin haɗuwa da ke. Duk da ina tunanin abu ne mai wahala, ba lallai ya saurare ni ba, don na san ko yaya ne ya san ina son sa, amma sai ya riƙa banzatar da ni." Binish ta kashe mata idanu tana dariya ta ce, "Karki wani damu, haba mana, ya kike abu kamar ba mace ba?" A ranta kuwa ta ce, "Banza marar aji, ki jira ya ce yana son ki mana, amma ke za ki fara son sa, kin ji kunya wallahi." Daga nan Naja'atu ta ci gaba da aikin ta suna hira sama-sama. Bayan Naja'atu ta gama girkin nata, Binish ta taimaka mata suka haɗa komai a tire, suka fitar zuwa falo inda Arke ke zaune, yana duba wasu takardu a system ɗinsa. Binish ta matsar masa da tire ɗin tana dariya ta ce, "Mun kawo maka surprise." Arke ya ɗaga idanu ya kalle su ya jinjina kai sannan ya ce, "Surprise?" Binish ta ce, "Eh mana, Naja'atu ce ta yi duk girkin nan, kai dai kawai ka ci." Arke ya ɗan dube su a daƙile sai ya ce, "Okay," ya ɗauki spoon ya fara ci. Sai Binish ta ce, "Mejo, wannan ƙwallon zuciyar taka da ka hana kowa kwata, na ga kamar wata na ƙoƙarin ƙwace shi." Arke ya ɗan saki ransa kaɗan, ya ce, "Wanda ya kamata ya kwata shi zai ƙwace shi, ai daman nasa ne." Naja'atu ta saki fuska tana ta faman murmushi kamar gonar auduga, daga nan suka zauna suna ɗan hira. Bayan wani lokaci Arke ya tashi zai fita, ya yi musu sallama. Binish ta yi saurin biyo bayansa har bakin ƙofa tana cewa, "Ka dawo lafiya Mejo, kar ka yi fushi da Azima, yanda ka daina fushi da ni ita ma kar ka yi da ita, na san canza ka." Ya tsaya ya dube ta da mamaki, ya ce, "Kina nufin ke baki da wata matsala da ita?" Shiru ta yi tana aika masa da wani kallo tare daga gira ɗaya alamar eh, ba ta da matsala da ita. Ya yi shiru kaɗan shi ma yana kallonta sannan ya juya ya fice. Yana tafiya yana tunani, shin Binish ce mai gaskiya ko ko Azima ce? Binish kuwa tana tsaye a ƙofa tana kallon bayansa. Murmushin nasara ne ya bayyana a fuskarta, a ranta ta ce, "Komai yana tafiya daidai." Sai ta juya cikin falon tana cewa Naja'atu, "Yanzu sai mu tsara yadda zaki shiga zuciyarsa, ko kin shirya?" Naja'atu cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Ina tare da ke, my new bestie." Binish ta kaɗa kai tare da cewa, "Very good, yanzu wasan zai fara." Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.